Bismillahirrahmanirrahim. Na cuce ta. Babi na 40. Yanzu dai ni na jawo wannan maganar. Zan faɗa wa su Malmam su bar maganar 'yar aiki. Yanzu tell me, what do you want for lunch? Supageti zan dafa, ta faɗa tana goge fuskarta. Don't worry, ni da sis ɗinki za mu dafa, ya faɗa yana taya ta goge fuskarta. Ɗan hararar shi ta yi sannan ta ce, sai ka ce ya iya abinci. Dariya Yazid ya yi, na iya mana. Now tell me, jollof kike so ko da miya? Fara da tomato sauce. Murmushin ƙarfin hali ya yi don ya san ya ɓallo wa kanshi August. Now ki kwanta, I will wake you when lunch is ready, ya faɗa yana kwantar da ita kan gado. Blanket ya rufa mata ya mata kiss tare da cewa, I love you my baby mama. Love you too, ta amsa mashi cikin sanyin murya. Fita ya koma falo. Har lokacin Dija na zaune inda take. Wurinta ya je yana cewa, Baby, mu je mu dafa abinci. Bata ɗaga kai ba ta miƙe kamar tana jira ta kama hanyar kicin. Bayan ta ya bi yana murmushi. Suna shiga kowa ya tsaye. Kallon ta yayi yana cewa, Baby, ki kunna mana turare mana. Dija kallon shi tayi ta sadda kai tana cewa, ni ban iya ba. Dariya yayi sannan ya ce, kullum kina shiga kicin amma baki iya kunna gas ba? Tab muna da aiki. Ya faɗa yana ɗauko lighter. Kunna gas yayi ya umarce ta da ta ɗauko tukunya. Ɗauko mashi tayi za ta miƙa mashi. Dariya ya ƙara yi yana cewa, Baby, girki fa za mu yi. Kin miƙo min empty tukunya? Zuwa za ki ki zubo abu a cikinta, ya faɗa mata. Da sauri ta juya ta kai sink ta zubo ruwan ta sake miƙa mashi. Forehead ɗin shi ya ɗan dafa yana cewa, Oni, kan gas za ki ɗora. Wajen gas ta tafi ta saka tukunyar sama har ruwa na zubowa. Ɗauko taliya. Store ta nufa ta buɗe ta ɗauko ɗaya. Guda nawa kuke dafawa? Ya tambaye ta. Ɗaya, ta amsa mishi. Amsawa yayi yana duba jikin taliyar yana kallon yadda ake dafa ta. Very simple, ya faɗa bayan ya gama karantawa. Ki zuba gishiri cikin ruwan. Robar gishiri ta ɗauko ta ɗebo ta kalle shi sannan ta ce, haka? Ta faɗa tana nuna mishi awon. Kusa da ita ya zo ya kama hannunta yana kallon yawan gishirin da ta ɗebo. Hannunta cikin nashi suka zuba gishiri. Kan stool ya zauna ya yi mata alamar ta zo. A hankali ta taka ta zo gaban shi ta zauna. Ya faɗa mata yana nuna mata stool da ke kusa da shi. Ba musu ta dawo ta zauna. Hannunta ya kama ya fara cewa, Baby, kin san antinki na da ciki ko? A hankali Dija ta ɗaga mishi kai sannan ya ci gaba da cewa, to ina so ki dinga taimaka mata da aiki. Ai na san kin iya gyaran gida. Ƙara ɗaga mishi kai ta yi. Very good. In kin ga za ta yi aiki ki ce ta bar shi ke za ki yi, kin ji ko? I, ta amsa mashi cikin sanyin murya. Hannunta ya kai bakin shi ya kissing sannan ya miƙe. Ganin ruwan da ya ɗora na neman tafasa. Taliyar ya gutsura ya zuba. Wayan shi ya ɗauka ya yi kiran lambar Maryam Yanga, sis ɗin shi. Bayan ta yi picking sun gaisa ya ce, ke ya ake yin tomato sauce? Dariya ta fara yi. Am I your mate? No yaya. Ya isa to, ki faɗa mani. Babu ɓata lokaci ta faɗa mishi yanda zai yi. Firiza ya buɗe ya ɗauko nama ya yanki wanda zai yi amfani da shi ya maida sauran. Duk Dija na zaune inda ya bar ta. Cikin ruwa ya saka naman don ta sake tana sabida ta yi ƙanƙara. Baby, ki ɗauko albasa ki yanka mana, ya faɗa mata. Shiru ta yi don bata san meye albasan ba tunda da Turanci ya faɗa. Ganin bata gane ba ya sa shi cewa, albasa za ki yanka. Miƙewa ta yi ta ɗauko daga inda suke ajiyewa. Nawa zan ɗauka? Ta tambaye shi. Shiru ya kamar mai tunani sannan ya ce, ɗauko biyu ki yanka, ya umarce ta. Ɗaukowa ta yi tare da peeling bayan albasar kamar yadda Mufida ke yi. Ta so yi ta ɗora kan chopping board. Ai kam maimakon ta ɗora wa albasar wuƙa, ta ɗora wa hannunta. Da sauri ta ajiye wuƙar ta rintse idanuwa tare da riƙe inda ta yanka gam, amma hakan bai hana jini zuba kan abun ba. Yazid na gama duba taliya ya kalli Dija don ganin ya take yanka albasar. Nan ya ga jini kan board. Da sauri ya zo ya kama hannunta ya ga ta riƙe gam wai don kar jini ya zuba. Subhanallah, ya faɗa yana inspecting hannun. Sink ya ja hannun ya kunna tap yana wanke hannun. Sorry, ya faɗa yana kallon fuskarta amma to his surprise babu alamar jin zafi a fuskarta. Sorry, sannu, ya faɗa yana ƙara kallon hannun bayan ya wanke. Still dai jini bai bar fita ba. Ita dai Dija tsaye kawai tayi tana mamakin Me ya sa ya wani ɗaga hankalin shi saboda yanka? "Da ciwo sosai?" Ya tambaye ta. "A'a," ta amsa mashi a taƙaice kamar ta zame hannunta, amma ya riƙe sosai. "Sannu," yake repeating yana wanke duk jinin da ya fito. "Bari in ɗauko cotton wool, ki tsaya nan." Fita ya yi ya je inda suke ajiye first aid kit, amma babu wool ciki sai bandage. Ɗakin Mufida ya shiga don yana ganin cosmetic wool kan mirror. Yana buɗe ƙofa Mufida da ke kwance tana tunanin abin da mom ɗinta ta faɗa mata, ta ɗaga kai tana kallon Yazid. Kan mirror ya nufa yana cewa, "Baby, let me carry one cotton ball, Khadija ta yanke hannunta." Yanayin da Mufida ke ciki bai hana ta miƙewa zaune tare da cewa, "Garin yaya yanka albasa? You see, na ce I can do my thing myself, amma ka ƙi, bari in je," ta faɗa tana saukowa daga kan gadon. "Ki bari ni kaɗai zan ƙarasa girkin." Banza ta yi da shi ta fita. Yana biye da ita yana cewa, "Baby, please come back ki kwanta, I can do it." Ko sauraron shi ba ta yi ba ta shiga kicin. Yana biye da ita. Wurin Dija ta je ta kalli hannun. "Sannu," ita ma ta ce mata sannan ta mai da hankalinta kan taliyar da ya kusan zama tuwo saboda dahuwa. Da sauri ta sauke shi. Yazid kuma kama hannun Dija ya suka bar kicin ɗin. Ɗakinta suka shiga ya zaunar da ita kan gado yana hura wa hannun iska. Abin mamaki yake ba wa Dija, yanda yake treating common knife cut kamar wata tsiya. Sun saba zuwa daji su yanke, amma ko kallon wurin ba a yi har ya warke. Auduga ya ɗora kan ciwo ya danna ya kai hannun saitin bakin shi, sai hura iska yake a hankali. Dija tana ta kallon shi, kallon fuskar shi kawai take yi, still tana mamaki. Ɗaga kai ya yi idonsu ya haɗu, ta yi saurin ɗauke kanta. Free hand ɗin shi ya ɗaga ya ɗora kan shoulder ɗinta. A hankali ta sake ɗaga kai. Murmushi ya sakar mata amma ba ta maida mashi ba. "Na san kin ga rayuwa, amma ba na son wani abu ya ƙara samun ki in dai ina da rai. Please ki bi min a hankali da kanki. Ba na son ganin abin da zai taɓa lafiyarki, kin ji ko?" Ya faɗa cikin sanyin murya. Dija ɗaga idanuwanta ta yi suka sake four eyes for the second time. A hankali ta gyaɗa mashi kai. Ya ga yanayinta ya canza. "I'm so sorry. Ki yafe min," ya faɗa cikin muryar shi, don yana ganin wannan lokacin lokaci ne da zai iya ƙara neman yafiyanta kan abin da ya faru a baya. Ɗan miƙewa ya yi a hankali bakin shi na zuwa kusa da nata ya ce, "I'm sorry," ya faɗa cikin muryar da babu mai ji sai Dija. Bakin shi na zuwa kan nata ta kau da kanta gefe. Bakin shi ya sauka kan cheek ɗinta. Lumshe idanuwa ya yi, sannan ya yi wa cheek ɗinta kiss. "Bari in koma mu gama girkin. Ki kwanta, in ya dahu zan kira ki," ya faɗa mata yana barin ɗakin. Haka nan sai Dija ta ji she is weak. Bayan shi ta bi da kallo, at the same time zuciyarta yana working faster than ever. A hankali ta dafa ƙirjinta tana lumshe ido. Ɗan kwantawa ta yi tana rasa abin da ke yi mata daɗi. Kallon yatsan ta yi ta ɗan ɗaga audugar ta ga jinin ya tsaya. Ajiye audugar ta yi tana tunanin. Kafin ya koma kicin Mufida har ta kusan gama boiling namanta. Tana yanka albasar ya shigo. Hugging ɗinta ya yi ta baya, a haka dai suka gama abincin ya taya ta jerawa kan dining. Zama ta yi ya tafi ɗakin Dija. Har lokacin tana kwance ta yi shiru sai nishi take a hankali. Yana buɗe ƙofa ya leƙa tare da sakar mata murmushi. For the very first time ita ma ta ɗan saki murmushi. Lumshe idanu ya yi tare da haɗa kai ƙofar ɗakin yana cewa, "Wayyo daɗi, my Khadija ta yi min murmushi yau, gaskiya na yaba, kuma sai na ba da kyauta," ya sake faɗa mata cikin jin daɗi. "Taso ki ci abinci," ya faɗa yana miƙa mata hannun. A hankali ta sauka daga gadon ta miƙa mashi hannunta. A haka suka shiga dining area. Kallon su Mufida ta yi ta ji wani abu na yawo cikin ranta. Amma she just pretended and smiled tare da cewa, "Dear, ya hannun? Hope jinin ya daina?" Ta tambaye ta cikin ranta kam cewa ta yi, "Duba ki ga yadda suke tare." "Eh," Dija ta amsa mata. Kujerar da ke kallon su Mufida ya jawo mata ta zauna, shi kuma ya zauna a head chair. Serving ya yi suka fara ci, amma Yazid bai bar kallon su ba, kamar Dija da kullum kyanta ƙara fitowa yake yi. Washegari Yazid ya saya wa Dija sabuwar waya daga Tecno sannan ya saya wa Mufida latest iPhone. Bayan wasu watanni, rayuwa ta juya.
Dija da Mufida banda Yazid, yanzu Mufida ta daina ba shi haƙƙin shi, da yamma ya yi ta ga ya kusa dawowa sai ta haye gado ta lulluɓe kanta da blanket wai ba ta lafiya. Although tana laulayi amma not more than feverish feeling da headache, sai amai wani lokacin, shi ma sai ta kwana biyu ba ta yi ba. Yazid yana ɗaga mata ƙafa amma ya nemi saduwa da ita kusan sau biyar ta ƙi, sai ta ce jikinta ciwo yake, ita kanta ta yi missing ɗin shi. Amma she wants her plans to work. Dija kam Yazid bai asarar kuɗin lesson ba don tana ɗaukar darasin da ake koya mata. Yanzu ta san alphabet, colours, numeric, state and capitals, all greeting in English, sannan tana gane wasu English words. Sannan yanzu ɗan shaƙuwa na shiga tsakaninta da Yazid, yanzu ta bar yi mashi fatan ya mutu, yanzu ba ta son komai ya taɓa shi. Kuma in ya dawo takan tarbe shi ta amshi briefcase ɗin shi tare da cewa "Welcome." She can remember the first time da ta ce mishi welcome har rawa ya dinga yi a falo yana "My Khadija is speaking English." Dariya Dija ta dinga yi tana kallon abin da yake. Cikin dare in yana kwance yakan kira ta a waya su yi hira kawai don dariya haka, ya san ta ƙara sakin jiki da shi, don yanzu bai kawo mata maganar sex ko wani abu, sai rungume ta da yake yi. One thing da ba su yi noticing ba shi ne duk shaƙuwa da ke shiga tsakanin Yazid da Dija wanda ke tsakaninta da lesson teacher ɗinta is far more as she enjoys every single moment with him. Don kullum cikin faɗin kyawunta yake, like kin yi kyau, ina son turarenki, kayan nan sun yi miki kyau. Amma duk ranar weekend bai acting funny 'cause Yazid is around kuma most yana sauraron abin da suke cewa. Amma working days sai a yi half lesson half gisting. Sai dai Sadiq bai taɓa kawo wa ranshi Dija matar shi ba ce. So he is so into her that in ya zo bai son tafiya. Yau wajen ƙarfe 3:30 Dija da Mufida suna zaune suna kallo, wayan Dija ya fara ringing. Yazid ne. A hankali ta ɗaga ma Mufida kai. To in kin yi picking ki ce "Hello sugar." Idanuwa Dija ta zaro za ta yi magana Mufida ta katse ta da cewa, ki ɗauka kar ta tsinke. Mufida ta faɗa mata picking ta yi ta ce, "Hello sugar." Daga can ɓangaren baki Yazid ya buɗe saboda mamaki. Ke wa ya koya miki haka? Ya faɗa gaban shi na faɗuwa. Don yana tsammanin ko malamin da ke yi mata lesson ne, in dai shi ne ko ya bani. Anty ce ta amsa mashi. Murmushi ya yi tare da sakin ajiyar zuciya. Tana ina? Ya tambaye ta. Ga ta nan. Katse wayar yayi ya kira Mufida. Tana dariya ta yi picking. "Baby, you are trying me ko?" Ya faɗa yana dariya. Dariya Mufida ta yi ta ce, "Baby, me na yi? Ka san tunda I'm not that important to you, especially in bed." To masu saurare, bari mu dakata a nan.